Amma malam a nan yake cewa illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir in lam tujanibul mushrikina wa tuwalul mu'minina. Ma'ana in har ku nisanci kafirai kun jibinci mummunai ɗan uwanku ba, wa illa waqa'at fitnatun fil nas, za a samu fitina tsakanin mutane. Kuma ka duba haka ne, yanzu ka kalli shugabanninmu, za ga sun fi jibinta arna a kanmu. Sai ga al'amuran arna suna kulawa da shi yadda ya kamata, amma mu namu ba sa kulawa da shi. To wannan yasa aka samu fitina. Abin da ya kamata su kiyaye ma na addinin su ba sa kiyayewa. Abin da ya kamata su kula da shi, su kula da addinin su da al'umma su, ga suna wasa gari da shi. Yanzu ka ɗauki case ɗin kawai banditry da kidnapping da sauransu, inda manyanmu na arewa za su haɗu, za su ji kiraye-kirayen da malamai suke musu, manya da ƙanana, su haɗu a matsayinsu na shugabanni na kowane ɓangare, su ce ba su yarda da wannan abin da ake yi a yankin su, wallahi ba za a yi ba. Amma sai ga mutum saboda lalacewa ma wai tsoro yake ji ya magana cewa ana cutar da yankinsa. Kai za ka yadda arnan kudu za su yarda da wannan? A kama mutum, wani a kashe shi, a sayar da sassan jikinsa, wani a karɓi kuɗi a gurinsa a kashe shi, wani a kashe shi, wani a zina da matarsa ko mahaifiyarsa. Kana nufin za su yarda da wannan? Dole sai manyan mu sun zo mun haɗu. Shi yasa komai namu siyasantar da shi ake yi, komai. Amma ƙaunar juna babu, tunanin taimakon juna babu, tsayawa ka akan gaskiya babu. Kuma sai mun yi wannan za mu ƙwaci yancin. Amma kalli tsayi manyan mu shugabanni na siyasa, ka kalle su tsaf, waɗansu kunya suke ji ma su nuna cewa suna da alaƙa da musulunci. Wani ma kunya suke ji cewa za su ba wa addinin musulunci kariya. Kaga illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Shi sa ga fitintunu nan a bayan ƙasa na shirka, na kashe-kashe, na saɓo. Ba wani nau'in saɓo da ba a saɓa ma Allah da shi, ba wani nau'in shirka da ba a yi. Abin da yake mai muni shine abin da za a zo ana shirka, ana saɓan Allah, kuma ana cewa addini ake. Yanzu na san dai da yawan kusan ga abin da aka yi a maulidin bana. Kowa ya gani, ‘yan mata su tabarruji, kwankwasansu a waje, kirjinsu a waje, su shiga cikin maza suna shafar juna, suna cewa wai halara ta yi girgiza. Namiji halara ta yi girgiza, mace ma halara ta yi girgiza. Wannan cin amanar addini ne. Shi sa nakan yi mamaki wai in ɗariƙa sai su kalli Ahlus sunna su ce musu maƙiya annabi. Wallahi tallahi ba waɗansu mutane da suke da'awar addini da san manzon Allah ko maƙiya musulunci ne, maƙiya manzon Allah ne irin ɗan ɗariƙa. Wallahi ba sa san Allah, ba sa san manzon Allah, kuma ba sa san gaskiya, kuma suna gina mutane akan ƙarya. Domin abin da yake addini, duk abin da faɗa ka ce addini ne, sai ka kawo aya, ka kawo hadisi, ka ce sahabbai ne suka fahimci haka daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwih, ba hayaniya ba ne. Amma sai ga mutum ya zo yana magana na cewa kaza ne addini, dole ma ka yadda. Ana ka taɓa irin wannan ko dole ma a yadda? Ba kai suka tilasta kai kuma ne? A'a, amma an kai mutum bayanin gaskiya, kara goye bayan aya da hadisi da yadda magabata suka fahimta ya dace da abin, sai mutane su yadda. Amma a ƙarya ake gina mutane, a zo a ce wai salatul fati ce take da Qur'ani sau 6,000, duk wanda baya maulidi kafiri ne. Kaga wannan magana fa jahilci ce, dan ilimi ba zai taɓa tabbatar da ita ba. Na ga wani littafi a kasuwar Kurmi na siya, mu'jam ne, wai mu'jamu man ra'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil nawmi wal yaqظa. Mutane ne wanda suka ga manzala sallama wai a mafarki da fili, su aka rubuta sunansu. Mutum na farko da aka sa a cikin littafin shine Ibrahim Inyas. Wai shi da'iman yana ganin manzon Allah a fili da farki. Dan Allah nan ba ƙarya ba ce? Kuma in baka yadda ba, sai ga wani ya shigo media ya zazzage ka. Dan Allah da haka za a yi addini, ku ringa gaya mutane ƙarya? Haka na ga wani yaro wai an gaya musu in dai za ka bi Inyas, duk laifin da kai ranar maulidi za a yafe ma.
Sai wanda wancan ɗin ya ce masa, a ni ma zan shiga. Ya ce kai, banda masu gajeren wando, ko banda Ahlus sunna. Ku dinga gina mutane akan ƙarya. Inda matsalar take, kuna ɓoye gaskiya. Innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun. Kun ɓoye gaskiya, kun ɓoye dalili, kun kuma gaskiya. Kuma har yanzu mutane sun zo suna cewa ku kalli taron maulidin nan yawa garin mu, ga mu yawa abun arziki ne. Dama a mafiya daga cikin mutane Allah ya tattale su ne don ya sa su a wuta. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. Da yawa daga cikin mutane Allah ya tattale su ne don ya cika wutar jahannama. Ga zuciya ba sa iya fahimtar Qur'ani da hadisi, sai kaɗe kaɗe da raye-raye da kuma rungume-rungume. Shine lahum qulubun la yafqahuna biha, ba sa iya fahimtar gaskiya. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, ga su da idanu ba su iya ganin gaskiya. Wa lahum adanun la yasma'una biha, ga kunnuwan ba sa iya yin gaskiya da kunnuwan. Duk abin da ya gaya musu na gaskiya, in kai wasa zagi ne zai biyo baya. Amma in dai mutum ɗa ne shi ta fuskar dalili, ai duk abin da zaka faɗa sai ka ja aya, ka ja hadisi, ka ce kuma sahabbai haka suka fahimta daga annabi, shine addini. Amma ka zo ka tara waɗansu mutane sun fi 100, wai ka ce wai ɗin nan suna ganin annabi a fili da kuma a farke. Shi sa a maulidin bana aka turo ta yarinya, aka ce mata wai wannan yarinya wai ta ga annabi a fili. To tambayar da zaki zo ki gaya mana sifar wanda kika gani. Wani ya ce da Abdullahi dan Abbas, na yi mafarki na ga annabi. Ya ce siffanta shi mu gani. Ya ce yana da kaza, tsayinsa kaza, idansa kaza, kafaɗarsa kaza, gashinsa kaza. Abdullahi dan Abbas ya ce ko da ka ra'ayi da shi ba za ka iya siffanta shi sama da haka ba. Ka hadisan na shama'il da aka rubuta na sifofin manzo Allah, duk wanda ya ce an farki da annabi sai an gwada da wannan sifofin da suke a rubuce a hadisai, shin yayi daidai da wannan sifar ko bai yi ba? In ya daidai ba, ƙarya yake. Da dadewa sama da shekara 10 ne ce yayi mafarki da annabi amma ya gan shi da tsage irin na Zakzaky. Na Allah, ba shedan ya gani ba, shedan da gani. Wannan ayi za mu yi ƙarin bayani akan ta sati mai zuwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.